Ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifata, ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka dosa. Ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifata, ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka dosa.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da saduwa da ku a filin Ina Muka Dosa, wanda shirin ne da kan zo muku daga gidajen rediyon Vision FM da ke Abuja da Kaduna da Kano da Katsina da Sokoto da Birnin Kebbi da Gusau da kuma Gombe. Haka kuma ana kallon shirin na Ina Muka Dosa a gidan talabijin na Farin Wata mai watsa shirye-shiryensa akan decoder Canal Plus, Amos 17 da kuma NTA Star Times. Shirin Ina Muka Dosa shiri ne da kan yi nazarin al'amuran da ke faruwa na yau da kullum a cikin gida Najeriya, tare da ƙoƙarin yin waiwaye adon tafiya da kuma ƙoƙarin tsinkayo inda aka nufa. A shirin namu na yau muna tare ne da Dr. Lawal Usman Bagiwa, babban mai bada shawara ga harkar kiwo da kuma tanadin abincin dabbobi ga gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari. Sanin kowa ne cewa matsalar tsaro ko kuma rashin tsaro, kamar yadda 'yan magana kan ce, wato zama lafiya ya fi zama ɗan sarki, wasu ma suna cewa ya mafi zama sarkin. Matsalar rashin tsaro a Najeriya, musamman kuma a yankin arewacin Najeriya, ta yi kamarin da yanzu haka duk ƙoƙarin da gwamnatin tarayya ta yi na shawo kan wannan matsala bayan hawa mulkin shugaban Muhammadu Buhari, har yanzu dai matsalar bata kau ba. Wasu daga cikin dalilan da ke dangantawa a matsayin tushen irin matsalolin tsaron da ake fama da ita ko kuma da su, musamman a yankin arewa maso yammacin Najeriya, wato inda ake yawan zargin makiyaya Fulani, ba kuma su kaɗai ba, da 'yan wasu ƙabilun ko Hausawa suna kai hare-hare, tun dai ana maganar a har-haren ramuwar gayya tsakanin manoma da makiyaya. Manoma suna zargin makiyaya suna cinye masu amfanin gona, su kuma makiyaya suna zargin manoma sun cinye dazuzzuka da wuraren da ya kamata su bi su je su yi kiwo, har ya kai daga har-haren ɗaukar fansa, kuma lamarin ya kai ga satar dabbobi, daga satar dabbobi kuma lamarin ya kai ga satar mutane da ta'addanci iri-iri. Yanzu ma ba maganar satar mutane ake ba, maganar a ɗauki mutane ne a je a tsare su, a wasu azabtar da su da zumman neman kuɗin fansa. Jihar Katsina tana ɗaya daga cikin jihohin da suka jima suna fama da wannan matsala ta rashin tsaro da ta'addanci, musamman a kasancewa tana iyaka da jihar Zamfara, saboda nan ne ake cewa matsalar ta fara yin kamari a jihar ta Zamfara har kuma ta fantsama zuwa jihohi kamar Katsina wadda ke gabacin Zamfara da kuma Sokoto wadda ke arewacin Zamfaran da kuma jihar Neja da makamantansu. Wannan matsala ta tsaro, gwamnatin Najeriya ta tanadi kuɗaɗe, ta tanadi kayan aiki kamar yadda ta faɗa, domin a ga cewa jami'an tsaro, wato na jami'an tsaro, abin har ya fi ƙarfin 'yan sanda, an haɗa da sojoji, suna shiga dazuzzuka suna ƙoƙarin shawo kan wannan matsala. Amma har magana da ake yi, wasu suna cewa wato in ta yi sauƙi kwana biyu sai kuma ta kuma sake tasowa, wasu ma suna cewa ba sauƙi take ba, 'yan ta'addan ne in an jami'an tsaro sun fatattake su daga wani yanki sai su koma kuma wata jiha. Ɗaya daga cikin matakan da gwamnatin tarayyar Najeriya ta shirya ɗauka, Dr. Lawal Usman Bagiwa, shine wato kafa abin da ta kira ruga, bullo da wani tsari na ruga inda za a riƙa ba da tallafi da taimako ga sha'anin kiwo. A wasu jihohi kuma su sun ma wuce nan, sun kafa dokoki ne na ma haramta kiwon gaba ɗaya a jihohinsu, kamar jihar Benue, inda suka ce duk wanda ba zai turke dabbobin shi ya yi kiwo irin na zamani ba, to baya da wuri a cikin wannan jiha. Shin wannan tsari na ruga, ƙarshen shekara ta 2022 gwamnatin shugaban Muhammadu Buhari ta ba da tallafin na musamman wanda ya kai darajar kuɗi naira miliyan 6,250,000, wato domin a kafa wannan tsari ya zama misali na gwaji a jihar Katsina na ruga. Shin ko za ka yi mana bayani me ya bambanta tsarin ruga ɗin nan da kuma Ranching kamar yadda ake muke gani a ƙasashen Turai ko kuma wasu ƙasashe, wasu jihohi na Najeriya suke neman su nuna shi, me bambancin su ne to?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To alhamdulillah, Haji Abubakar. Wato ko tsarin ya bambanta. Shi ranching, shi abin da ke da ranching, wuri ne wanda za a buɗe wuri wanda dabbobi za su yi kiwo free falo, su zaga ta ko ina inda suke so. Babu daidaita yawanci inda za su yi kiwo nan hili na ɗiban masu za su yi kiwo, ba wasu abubuwa za a za musu wanda za su kula da su. Shi ko wannan riga da muka kawo a jihar mu ta Katsina, muna ƙoƙarin dai na ɗaya dai mu samun ma dabbobin mu da sun za su yi kiwo wanda yake zagayayye ne, wanda ba mu buɗe shi sai lokacin da larura ta kama buɗe wannan wuri. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma da akwai wasu 'yan abubuwa da muka haɗa tare da shi, kamar muna da kamar irin asibitin dabbobi da ta mutane da masallatai in za su koyi addini da makarantun boko na zamani da wadataccen ruwan sha za su iya samu da wurin za su iya yin barbara da sauransu dai. To kaji bambanci kenan. Waɗannan facilities da muka sanyo, amfaninsu na ɗaya, muna son na farko dai su makiyayan su riƙa samun yanayin za su riƙa zama wuri ɗaya, su ba irin doguwar tafiya da ake zuwa daga nan zuwa kudu, saboda da akwai dokoki da 'yan kudu suka samu za su matsa musu kiwon su. Na biyu kuma a samu ingantaccen dabbobi akan issue ɗin lafiya nasu da kyan fata nasu na dabbobin nasu da kuma isasshen madara za a iya samu idan suna zaune wurare suna samun isasshen wadataccen abinci. Bambancin kawai kenan, shine bambancin kawai waɗannan.
To idan na fahimce ka, shi wannan tsari na ruga, inda aka ce ruga ana nufin kamar wato wajen zama na makiyaya.
Yawwa.
Tun asali wanda kamar al'ummomi ne, wato tsari ne aka taho da shi na gina al'umma.
Na gina al'umma.
Ya zama na abubuwan da suke buƙata a matsayinsu na makiyaya an samu musu.
An sama masu.
To kuma akan ce nage daɗi goma. Ka yi maganar madara, ka yi maganar wato har ma nau'in dabbobin ana son a inganta shi yadda za a samu inda za a fi samun madara, za a fi samun nama da sauransu.
inganta shi nama da kyan Ta
To wannan kuma yana buƙatar wasu kamar wasu masana'antun kenan su ma To su wato in aka kafa wannan ruga, ana sa ran yin hakan tasirin da zai za a samu masana'antu da za a samu ayyukan yi da sauransu.
su shigo ciki.
To yanzu za ka yi mana bayani a taƙaice, yanzu wannan misali wannan kuɗi da gwamnatin tarayya ta ba jihar Katsina, naira biliyan 6.2.
To alhamdulillah.
Me ya aka yi da su?
To alhamdulillah, na farko kafin mu zo kan labarin kuɗin, idan za ka iya tuna lokacin da muka shigo mulki na shi Right Honorable Aminu Bello Masari 2015, mun zo mun iske dama da akwai irin wani rashin zaman lahiya da ake fama da shi. In za ka iya tunawa, gwamna ya yi sasanci da 'yan ta'addan nan lokacin Buharin Daji kafin a kashe shi, ya zo Kankara ya zo na da mutanen sa suka ba da bindigogin da ke hannun suka ba ɗaya. Cikin ikon Allah, daga 2015 zuwa 2017 zuwa 18, early 18, kusan wannan yarjejeniya ta yi aiki, saboda ba mu ƙara samun tashin hankali ba na satar dabba ko na tada gari ko na kashe mutane ko na abu. Amma saboda makwabtakan mu da Zamfara, Sokoto, ka san muna da makwabtaka da su saboda akwai babban daji a wurin dajin Rugu. Dajin Rugu ne shine haɗe da dajin Birnin Gwari da ake tafiya wajen Kaduna zuwa waɗa Sokoto. Daji ne mai nisa waɗanda kowa da irin ikon da yake da shi. To shi ya sanya da 'yan Zamfara suka cewa da 'yan Zamfara da na Sokoto, sai su wannan 'yan ta'addancin suka zo, sai suka shigowa suna haɗa kai da ƙananan
miyagu
miyagun mutanenmu, sai aka bin ya ƙara lalacewa. To da muka lura 2019 da gwamna je kamfen, sai ya alƙawalin in ya ci zaɓe zai koma ya shiga dajin da kai ne ya tattauna da mutanen nan. Shi yasa 2021,
shekara ta 2021 ke.
Shekarar 2021 muka zagaya da gwamna lokacin gaman nan guda 10 waɗanda abin ya shafa nan gwamna ya je.
Duk na ƙananan hukumomi da ke yammacin jihar Katsina.
Yammacin zuwa Katsina Jibiya, Batsari, Kurfi, Safana, Dutsen Ma, Ɗan Musa, Kankara, Faskari, Sabuwa da Ɗandume, dukkansu suna dangantaka ta wannan dajin.
masu iyaka da
Kuma ba inda bai shiga cikin dajin bai iske 'yan ta'addan nan. Aka zauna suka ce to su babban matsalar su ɗaya ce, an ce ana gwamnati, amma gwamnatin nan ba san ana yin ta ba, saboda ba su da ruwan sha, ba su da abincin dabbobin za su yi kiwo, an ƙwace musu dazuzzuka, an ƙwace musu gonai wurare, kan nan kuma yaransu ba su koyan ilimi, ba su da isasshen lafiyar sauransu. Da aka dai tsara abubuwa da suka muka tattauna kuce yanzu in mun ba ku wannan, tsakanin ga Allah za mu samu zaman lafiya da ku. Suka ce sun amince. Mafarin muka dawo, sai gwamna ya ga cewa babban abin da zai fara yi shine ya cire wannan ma'aikata ta dabbobi, ya cire ta daga ma'aikatar abin na agriculture gaba ɗaya, Minister of Agriculture ya ke zaman kanta Saboda a mai da hankalin yin waɗannan abubuwa.
kula da harkokin gona. Kiwo kacokan.
Kiwo kacokam. Kuma cikin ikon Allah da ya cire, ya naɗa ni in zo in heading wannan wuri, in shugabanci wannan wuri. To sai muka yi budget na abin da waɗannan suke nema. Da muka tashi ba sai muka budget ɗin biliyan 12 da miliyan 500. Da muka wannan budget, sai muka ga lalle lalle mu dai jihar nan, yadda muke fama da 'yan ta'addan nan da kuma kusan duk kuɗin suke zuwa suna tafiya ne wajen tsaro, ba za mu iya finance wannan abun ba, ba mu da kuɗin zamana. Cikin ikon Allah muka rubuta takarda ta shi shugaban ƙasa, muka nemi taimakon abin da zai iya mana don mu samu cika alƙawarin da mutanen nan. Cikin ikon Allah shugaban ƙasa ya ba da rabi na kuɗaɗen, shine ya kama biliyan 6 da miliyan 250. To ya ce muka samu wajejen Nuwamba, wajen watan Nuwamba 2022 kenan ko? To da muka samu wannan kuɗaɗe, ka san shi ma dai sha'anin hita shiga na ofis da hiddo kuɗin ma dai aiki ne. Kusan kuɗin nan ba su shigo ba sai kusan ƙarshen shekara. To muna nan muna ƙoƙarin yanzu zamu da su, sai aka fara batun cewa to ai kuɗi yanzu sun shigo, sai a bi ƙa'ida a kai su budget. Sai aka yi ma 'yan majalisa, sai aka yi budget kansu, aka shigar da su cikin tsarin kashe kuɗi na state. Bayan an gama aka hito da budget, muka yi making wannan yadda za a kashe kuɗi. Abinda muka fara na farko, mun fara advertisement a jarida.
Talla.
Talla cewa muna neman ƙwararru su zo su ba mu shawara nan da za a yi Muna son consultant akan tsarin yadda za a tsara aikin gaba ɗaya, da yadda za a zana ginin, yadda za a yi shi, da ko yadda za a costing ɗin ginin gaba ɗaya.
yadda za a aiwatar da. To a kiyasta.
A kiyasta kuɗin za a kashe a kowane abu da za a yi, da kuma abin nan na survey ɗin wurin gaba ɗaya, survey ɗin wurin duk a kowace local government, abubuwan da ake so a survey kan nan, kuma a irin ra'ayi, a jiyo ra'ayin jama'a, shin me zai faru in an yi waɗannan abubuwa, ba kaman issue ɗin canjin yanayi, kamar ɓata wuri da sauransu, kuma a ji shin mutane ma za su yarda da wannan aiki za a yi kuma za su yarda ba. To wannan consultant guda biyar da muka zaɓe su, suka shiga aikin su, suka wajen wata 3 zuwa 4 suka gama. Sai aka raba aikin nan, suka ba mu report ɗinsu, muka yi lot guda uku. Tsari na farko shine a yi masu ayyukan da suka tambaya na batun abu guda 14 ne ina ji, wanda ba zan iya lissafa ma, zan baka misalin su. Na farko, a duk inda ka je wurin local government guda 10 nan, za ka iske an yi masu firamare mai aji uku. Firamare ɗin nan da kujerunta da kayan aikinta duk an sa su, kuma kujerun sai da aka haɗa su da kankare aka haɗa su, ba ka iya hiddo su waje.
Maganin sata.
Maganin sata sai da aka yi shi. An masu asibiti wadda tana da gado 20, gado 10 na mata, gado 10 na maza, wanda su ma da kayan aiki da gadajen da komai da kayan aikin duka an yi shi.
Da ma'aikata da magunguna.
Ma'aikata ba zo ba saboda zai muke ta ayyukan, an yi ayyukan, an dai wannan. An masu asibitin dabbobi. Asibitin dabbobi sai muka sa ta biyu. Ɗaya babban asibitin dabbobi sai muka aje ta a local government, wadda ta da kayan aikin da komai.
Headquarter Ta ƙaramar hukuma.
Ta karamar lokacin a wannan local government headquarter ta wannan karamar hukuma. Karamar asibitin, saboda emergency, sai muka yi ta a wajen inda wannan riga take.
ruga
Sai muka yi masu kuma boreholes, abin nan Rijiyar burtsatse ta wanda za su samu ruwa, da akwai ta sola, da akwai kuma ta bugawa da hannu, wadda ita ma guda huɗu aka yi wurare daban-daban.
rijiyar burtsatse.
Sai muka yi masu kuma wurin yin barbarar dabbobinsu, inda za ka iya yi ko na zamani ko kuma in da akwai wasu, za gwamnati za ta iya kawo shanu mazaje masu kyau, Idan kana sha'awa ka kawo dabbobin ka yi masu barbara su ta yi, ko kuma ka saka su cikin garken da ake kiwo su yi barbara don a inganta irin dabbobin. An yi masu kuma wurin da za ka iya tattara madara, milk collection center, wadda ita ma an rage masa saboda yawon Fulanin suna ɗaukar madara suna shiga gari da akwai wahala. So sai muka yi inda za a zo kawai nan a tara ta, a samu kamfani wanda zai zo ya sa drums ɗin shi nan ya saye ta da abu ne, ba sai an wahala ba. An gida masu kuma gidajen Fulanin ma da za su huta. Mun yi gidaje a kowace lokacin gaban guda 10, irin rugar irin wannan da suke ta leda. To mu sai muka masu tabbular da kwano da tile da komai da tagogi, muka yi masu zagayayyu kamar yadda ke zagayen su ma, muka gina masu guda 10, muka rarraba su kusan mita 100 100 100 a ko'ina tsakanin su, wanda za su in sun zo suna kiwo saboda ko ruwa ko zafi ko sanyi su shiga su huta, dabbobin na kiwo. Wannan shine lot na farko da muka yi na aikin nan, wanda shi a taƙaice zan gaya ma kusan local government takwas sun gama aikin nan complete. Local government guda uku ne wanda ba su ida shi ba, biyu kai 10 su biyu ne ba su ida ba. Da akwai Safana wadda yanzu tana kusan kashi 70 na aikin, saboda an ta gardamar da 'yan ta'addan su yadda a aikin, ba su yadda ba. Har Allah ya kawo iko ne suka yadda, yanzu ana aikin nan a nan wajen Runka, wanda kuma kowa ya san Runka sannan 'yan ta'addan nan suke. To mun samu goyon bayan manya-manyan 'yan ta'addan wurin nan irin su Riga Kacalla, sun taimaka, su suka ce za su tsara ayyukan nan, ana yin shi.
To.
Na manta an gaya maka da akwai kuma abin nan abatuwa, mayanka babba. Mun yi mayanka ɗaya kowace lokaci ga babba saboda kowa ya samu abin nan nata. Sannan mun yi ƙaramin mayanka a wajen riga ɗin saboda in case an samu matsalar ciwo wanda ana iya yanka a gyara a wurin. Su ma kowane da kayan aikin shi. An yi masallatai biyu, an yi masallatan Juma'a a dukkan waɗannan lokacin gaba a wuraren da suka dace a yi masu, inda ba masallatai kusa da riga ɗin. Kan nan cikin riga ɗin mun yi masallaci wanda yake ana sallah biyar, wadda wannan za mu yi amfani da shi wajen koya masu addini. Makarantar firamare za mu yi amfani da wajen koya masu ma addini. So duk waɗannan kaga da an yi su kusan kamar yadda cewa lokacin gama takwas an yi su, inda ya rage daga Sabuwa sai Safana, wanda su ma ko na baro na san sun kai kashi 70 da aikin nan. Wannan an kusan gama wannan aikin. Sai ɓare na biyu za mu mun masu su ma da shi ma yanzu ana yi shine gonar ciyawa ɗin. Kowace lokacin gama mun hidda hekta 100 wadda za a zagaye ta da waya, a raba ta gida 10, a shuka ciyawa ta ruwa, wadda in an yi ruwa za ta yi, in an gama aka cinye kuma in shekara za a ƙara ruwa za a ƙara hitowa. To wannan shi ma kusan yanzu magana da nake maka kusan yawancin kashi 60 ko 50 dai zuwa 60 ana ta aiki yanzu, wanda yake shine wanda zai sa dabbobin su zo su ci abinci lokacin da ba isasshen abinci a wuraren. Kashi na uku da muke da shi na wannan aiki shine yin dam, madatsun ruwa, wanda saboda samu dabbobin. To saboda ƙarancin kuɗin da ba su kai ba na aikin da muke yi din, so mun yi dam yanzu mun kai dam a Jibiya, mun kai shi a Kankara, mun kai ɗaya a Ɗandume. To waɗannan muna ta ƙoƙarin yanzu yin su ma yanzu wannan kwangila riga an ba da ta, ana can ana yin su. To sai babban magana shine kafin mu fara aikin, su ƙungiyoyin Fulanin nan ko makiyaya, zan ce ba Fulani ba, kowa makiyayi ne, sun zo sun nemi a taimaka masu da tallafi, wanda mun ba su tallafin abinci na dussa da su kuli-kuli da su kowa da sauransu, ba so ɗaya ba so biyu ba. Kuma sun ƙara zuwa suka zo suna taimaka masu tallafin kayan aiki za su yi noman rani, irin su famfuna da su taki, da kuma mun ba da ma dabbobi awakai. Duk wannan tallafi ne na ba mata da sauran makiyaya wanda suka samu matsalar tsaro suka taso suka dawo sabon wurarensu don samu abin da za su yi. To a taƙaice taƙaice shine kaga yadda aikin yake. Sai kuma muna da program da duk inda za mu yi wannan ragai, inda akwai hali za mu samu hekta 1000 wadda za mu ba su makiyayan da manoman da ke wurin nan, kowa hekta ɗaya ɗaya aro wadda za su riƙa noma don su zama cewa suna da abin yi ko da yaushe.
da abin yi ko
Inda ke da dam ko da akwai madatsun ruwa kusa, su za su yi noman rani, mun ba su wannan famfuna da sauransu. Inda kuma babu, at least dai kowane lokaci suna da aikin za su riƙa yi. Duk abin da ya sa muka wannan, na farko dai mu cika alkawari da cewa to mun cika alkawarin mu, ko kuma sai ku cika alkawarin zaman lafiya da kuka mana. Kuma ga alama mun samu har samu wani abubuwa.
Idan tambaya da nake so dama makance, ana ganin A yaushe ne wannan aiki zai fara yin tasiri? Saboda wasu abubuwan da na ji ka ambata suna buƙatar matakin farko ne, amma kafin a ga ainihin amfaninsu sosai sai kuma wasu masana'antu kuma wasu hanyoyin kasuwanci an kawo an liƙa da.
Yes, to alhamdulillah, to mun fara samun tasiri. Misali, lokacin da na fara zuwa zagaya ta farkon duba ayyukan nan, in muka zo inda muka fara na Jibiya, su mutanen da ke wurin wannan solar power da abin nan tuka-tuka da famfon nan na solar da aka yi, sun zo sun rufe ni, ce dan Allah dan Annabi a buɗe masu suka samu ruwa. Nan take na gaya ma dan kwangila ya buɗe shi. A yanzu haka kullum kauce an samu albarka ana samu haka a wajen Dutsen ma, nan wajen Turare in zaka je Makera, su ma mun wannan. To irin waɗannan abubuwan mun same su, kuma mun ga alama saboda duk inda muka je ɗin, duk inda aka ce ba a shiga mun shiga.
Abin da nake gani, wani zai tunanin wato cin alfanun abin ga al'ummomin da aka yi, wannan tabbas ne. Amma an fara ganin tasirin yin waɗannan ayyuka akan matsalar tsaro? Misali, su ɓangaren makiyaya sun fara su ma ɗaukar matakan cika alkawarin cewa in an yi musu kaza za su daina kaza?
Eh, ga alama mun fara samu, saboda misali kaga idan ka je Jibiya yanzu, matsalolin tsaron nan ya yi sauƙi sosai. Ba tsari cikin dajin da aka yi shi so ba, har yanzu ba mu ƙara samun wata matsala ta abubuwa na abin da suke daɗin nan ba. An ɗan samu sauƙin shi. Ba a cewa saboda ai wasu ba su ke zuwa ba, daga wata jihar suke leƙuwa sai su rubuta shi, sai dai su ba mu haƙuri ce ba su ba ne ba, amma in Allah za su taimaka za su bi su gano mutane. Dan kamar misali an kawo ma'aikata wajen wuri uku huɗu haka, amma saboda kishin abin su mutane da kansu suka fita, waɗannan mutane da ke namu ɗin suka je suka gano mutane suka bido su. To kaga za mu ci an fara samu, kuma za a same shi ne kawai sai idan mun ga wannan aikin gaba ɗaya an miƙa shi, kamar primary school an miƙa ta ga ma'aikatar education, makarantar ilimi, an sa malamai ana koya masu addini. Masallatan nan duka na Juma'a yanzu kusan ba inda ba a sallar Juma'a, kuma an sa masu carpet, an sa masu loudspeaker, an sa masu generator a duk wuraren nan. Kaga abin da ba su taba gani ba ne ba. Yanzu ka je Dungun Ma'azu, ba su da masallacin Juma'a isasshe a lokacin da muka je wuraren nan, amma da muka je muka masa wani masallacin, kafin mu je har sun sa ma ciyawa, sun sa kafin a rufe sun har sa yashi suna sallah. Dan nan muka ce to ayi ƙoƙari da Allah a samu a rufe, ayi ƙoƙari a rufe shi, a tabbatar cewa an gyara shi. To saboda matsalar tsaron yawanci wasu, amma yawancin masallatan da muke buƙata an gama wannan abubuwan insha Allah.
To wato baya ga wato irin gurin da ake da shi na samun sauƙin matsalar tsaro ɗin nan ta hanyar sama wa su makiyaya da waɗannan al'ummomi a waɗannan ababen more rayuwa da ka ambata, ana batun cewa akwai buƙatar wato tattalin arzikin su ya bunƙasa, kuma kiwon nan inda za a ci gaba da yin shi da aka saba irin dabbobin da ake kiwo, za a yi ta wahala, ƙila ba su ma kansu ba cin more shi suke sosai ba. Akwai mutane da yawa, kamar yadda ka ambata ɗazu, waɗanda aka raba da wuraren zaman su a sakamakon hare-haren da 'yan ta'adda suka riƙa kai musu. Duk da yake na ji ka ambaci an tallafa musu da wasu abubuwa da za su ɗan fara jari da tumaki da awaki da sauransu, wasu suna cewa to karfa a ya zamana kuma wani mai ɓanna shi ke da riba, kuma masu yin ɓanna, masu yin ta'addanci, sun kashe mutane, sun harba mutane da mahallansu, sun yi menene, kuma su ake ƙoƙarin damawa, su kuma waɗanda suka galabaita ba mai da hankali kansu sosai ba.
To ai kusan mu yadda muke abubuwanmu, ba abin da muke yi da kanmu ko mu kago da kanmu. Muna da kowace local government da akwai masu ruwa da tsaki wanda stakeholders kenan ko na wannan program ɗin. A gani na farko, hakimin garin shine chairman ɗin. Na biyu, local government chairman member ne. Director national agriculture kamar shine secretary na shi. Kaga da akwai jami'an tsaro ɗin duka guda huɗu ko biyar da ke akwai, da DSS da 'yan sanda da immigration da police da civil defense ɗin suna wuraren, duk members ɗin kwamiti na ƙungiyar Fulani nan dukkan su suna ciki, da secretary da chairman na wannan local suna ciki. To kaga duk abin da za mu nema ko wuraren da muka aika nan gaba ɗaya, ba wanda gwamnatin jiha ta ce can aje a yi shi ne.
Eh, to amma abin da nake nufi Yawa idan
Suka zauna suka tsaro shi. Ko shi wannan empowerment da muka yi, su can.
Su suka iske mutanen da aka abin ya shafa, ƙungiyoyin Fulani suka ba mu su, muka ba da su.
To, na san akwai tanadi kuma na kula da 'yan gudun hijira ko kuma kyautata abin ayyukan jin kai. A su waɗannan ayyuka da ake yi, wato ba ai an keɓe masu makiyaya ba ne su kaɗai. Al'ummomin wuraren su ma waɗanda watakila ko suke nan zaune ko kuma aka raba da muhallin nasu, in sun koma su ma suna da hakkin su cin moriyar irin waɗannan ayyuka.
Kwarai ko, suna da hakki. Dukkan suna da hakki, saboda an yi shi ne saboda amfanin jama'a, yanayin waɗanda ke mazauna area ɗin, kuma an kai abin ne daidai wajen dajin da ake abubuwan ne.
Na'am. To, 'yan kwanakin nan kuma an riƙa magana cewa ana ganin 'yan bindigan nan wasu suna tsallakowa kuma daga jihar Zamfara saboda suna shan wuta a jihar Zamfara. Na ga rahotanni cewa sun shigo har ma sun mamaye wasu ƙauyuka na yammacin jihar Katsina. Wannan ba zai mai da hannun agogo baya ba, saboda ko idan ma kun cimma yarjejeniya da waɗanda suke nan cikin jihar Katsina cewa eh, za a muku kaza da kaza ko kuma za ku ajiye makamai, to kuma ga wasu suna shigowa, wasu sabbi kuma sun shigo, su kuma ya za a yi da su?
To, ai kaga wannan abubuwa ya dogara ga ita wannan inda abin ya faru ne. Kamar misali, bari mu baka misali kamar Safana, wadda na fi magana da su 'yan manyan masu son zauna lahiya da 'yan ta'adda. Su kusan lokacin da muka ji labarin cewa wasu 'yan ta'adda sun baro Zamfara sun taho dajin Rugu, na kira su mutanen, suka ce, "Ranka da ya kwantar da hankalinka, mu dai a nan ba za mu shigo nan ba, amma yaƙi za mu yaƙi su. Wannan abubuwa da kuka fara da alheri, in Allah ya sa an gama shi." Na ce a labarin wani ce in ma da na zo da kara zai ga abin da ke ciki, an yi nisa, kuma insha Allah ba za a yi ba. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, baka iya hana irin waɗannan abubuwa sai ka zauna ka ilmantar da su waɗannan makiyaya, sun ga illa abin ta hanyar addinin Musulunci da kuma samun ilimin zamani na boko ɗinnan. Idan aka samu aka fara wannan abubuwa da muka kafa masu, yara suka fara zuwa makarantu, yaran nan kansu suka fahimci yadda rayuwa take ta addini da kuma yadda ilimi zai shiga su, suka fara su ganin 'ya'yan suna wani abu, to su kan za su yi hana su yin wannan abubuwa. Saboda ga abu ne wanda yake ba kusa kusa bane, abu ne wanda dole sai ya ɗau lokuta da yawa. Irin waɗannan abubuwa dole sai an yi haƙuri da su kafin lokacin. Amma yana tabbatar maka, ka ba da nan shekara 1, 2, 3, za a samu ci gaba fiye da yadda aka watsa da, saboda ilimi zai shigo su dandana.
To madalla, ina ga za mu ɗan dakata mu saurara, sa'an nan mu da mu ci gaba. Filin Ina Muka Dosa ne muke gabatar muku daga gidajen rediyon Vision FM da gidan talabijin na Farin Wata Shakallo. A yau kuma bakonmu shine Dr. Lawal Usman Bagiwa, babban mai bada shawara ga gwamnan jihar Katsina akan sha'anin kiwo, inda kuma muke tattauna tanadin da gwamnatin tarayya ta yi ko kuma jihar Katsina ta yi tare da taimakon gwamnatin tarayya na kafa wannan tsari da ake kira na ruga.
Kafin 'yanci, dattawa magabata a ƙasar nan da dafa-dafa suka samar da ƙungiya, wadda ƙungiyar ita ta zama sila da dalilin samar da jam'iyyun siyasa a wancan lokacin, kuma dafawar dattawan ne ta kai ga ƙasar ta samu 'yanci. Makasudin samun 'yanci da dattawa suka dafa aka yi, shi ya samar da siyasar ta ɗore har aka kai ga samun madafan iko. Kaga samun dafawar madafan iko ita ta dafa aka samu damfareren kundin tsarin mulki da ya dafa wa ƙasar, aka samu kafuwar tattalin arziki da siyasar ƙasa. Hakan ya dafa aka samu jamhuriya jamhuriya a siyasa har zuwa wannan jamhuriya da muke ciki. Wannan dalilin ya sa kafafen rediyo Vision bakwai da ke jihohi bakwai da kuma tashar TV na Farin Wata ƙirƙiro wani sabon shiri mai suna Madafan Iko. Shirin Madafan Iko shiri ne da zai rinka tattaunawa ziri da dalilin kafuwar madafan iko ta zirin silar dalilin dimokuraɗiyya daga zabin masu zaɓe ƙarƙashin tsarin kundin mulki ta tsatson jam'iyyu wadda suke da tutiya daga kundin mulkin ƙasa, wanda a shirin Madafan Iko mai kallo da mai sauraro zai ji 'yancinsa da madakatarsa a cikin tsarin madafan iko, kuma ya ji zarafin da yake da shi na gyara ko zunguro makahon mulki. Shirin Madafan Iko shiri ne da ƙwararrun 'yan jarida suka masa kuri da kuma furicin lantsage don kowa ya san 'yancinsa a cikin tsarin madafan iko. A cikin shirin Madafan Iko, aran man fashin baki na nan mun gadi da limamin tafarki Abubakar Matazu da mai tirakar hujjoji Nasiru Zaharaddin, Zubairu Abdurra'uf, Nasiru Gwangwazo, kana da Rugum Jinshimi masanin makamar aiki Umar Faruk Musa, duka cikin shirin Madafan Iko na tashoshin Bijin da Farin Wata sha kallo.
To.
To madalla, filin Ina Muka Dosa ne muke kawo muku daga gidajen rediyon Vision FM da kuma gidan talabijin na Farin Wata Sha Kallo. Kamar da yadda masu sauraron mu suke bibiyan mu, muna tare da Dr. Lawal Usman Bagiwa, babban mai bada shawara kan harkar kiwo a jihar Katsina, ga gwamnatin jihar Katsina. Dr. Lawal, mun yi maganar wannan tsari na ruga wanda gwamnatin tarayyar Najeriya, kamar yadda aka ce, ta ba tallafin naira miliyan 6,000 da ɗoriya domin a jihar ta samu ta aiwatar da tsarin da ke ganin zai iya taimakawa wajen kawo sauƙin matsalar rashin tsaro. Wani abin da yanzu ake magana shine na ɗorewar wannan tsari. Shin kawo yanzu kashi nawa aka yi ma tukunna na aka aiwatar na wannan tsari? Saboda ana maganar sauyin gwamnati a ƙarshen watan nan, gwamnatin Aminu Bello Masari za ta kammala mulkinta, duk da yake APC ce za ta ci gaba da aikin jihar Katsina, amma za a iya cewa kawo yanzu an ci ƙarfin wannan aikin kuma kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
Eh, alhamdulillah. To, tsakani ga Allah, ni zan ma Allah godiya da cewa Allah ya nuna mana muka isa wannan lokaci na wannan aiki da aka bada. Kusan kamar lot, kamar kashi uku na ayyukan da na gaya maka. Kashi na farko wanda yake waɗannan gine-gine da aka bada dukkan su, kusan zan ce mun kai kashi 90 Bisa ɗari na ayyukan nan, wanda wasu su ma mun taking over nasu.
bisa ɗari.
Kuma na mance gaya maka, duk inda muka sa ayyukan nan, mun sa su waɗannan mazauna wurin nan sun ba mutum 10 wanda zai riƙa kula, za su kula da wuraren nan, suna gadi ka taɓawa, kuma mun sa su kan allowance mai kyau wanda za su riƙa zama suna tare su suka ba da mutanen. Na ɗaya kenan. Na biyu, wannan kashi na gona wanda aiki na gonar ciyawa da muka sa shi, ba mu da ba da shi ba, kusan wata 3, 2 zuwa 3 muka ba da shi. Ma yana tabbatar maka shi ma duk inda ka je, banda wuraren biyu da ce ma ba ware aiki nan sosai ba, ita kanta sabon gonar ciyawa ma an ta aiki da yana aiki da sosai, don hoton an tuturo mani. Shi ma muna da kashi 60 na aikin da ake a wannan wurin, wanda insha Allah wannan ruwan bana za mu shuka ciyawan nan, haka muke tsammani insha Allah. Sai na ƙarshe shine na dam ɗin da muka bada kwanan nan, wannan duka wata da ya wuce muka bada shi, amma shi ma yanzu haka duk inda kai zaka iska an yi kashi kusan 30 zuwa 40 na aikin.
To, sanin kowa ne cewa makiyaya, yadda aka saba al'adance, ba zama suke ba. Akwai wata taswira da na gani ta labi-labi na dabbobi da ake da su tun zamanin zamana, inda wasu makiyaya sukan fito daga Burkina Faso, wasu su shigo ta wajen Sokoto, wasu su shigo ta wajen Katsina, wasu su fito Nijar, su yo shigo Najeriya su yi kiwo har ma zuwa wato bakin kogin Neja da Benue, sa'annan kuma da rani kuma ko kuma da mata sauka su juya su koma. To, kasancewar dajin ruguna daga cikin wannan hanyoyin da dabbobin da suke bi, kenan wannan ayyukan da ake ba a keɓe su don makiyaya na jihar Katsina ba ne kaɗai. An yi la'akari da cewa akwai makiyaya da su riƙa shigowa da yawa, wanda da ke da kuma an sun shigo za su iya su cinye ko kuma su kwashe duk tanadin da aka yi ma waɗannan makiyaya na jiha kuma su koma.
Eto, kamar yadda ka faɗa, ba mu iya hana wannan, saboda su labi da kake magana, wannan burtaloli da aka yi, ita ma da muka zo gwamnatin jihar Katsina mun yi kwamiti na yin burtaloli, wannan duk burtalolin da ka san an ci da akan hanyar da muke sani da wadda muka biyo ta daɗin, an maida shi, kuma an sa mai alama na nan burtali ne, kuma an tattauna da mazauna wuraren nan ana amfani da shi. Yanzu haka ne ina gaya maka mun yi burtali ya kai kilomita ya kai 3,000 zuwa 4,000 wanda an makin nasu kuma.
Square kilometer.
A ba square ba, ai hanyoyi ne ake bi na burtala.
To.
Inda da kamar in ka taho daga Mai Aduwa, za ka taho da burtalin ka ya haɗo Dutsi, ya haɗo Ingawa, ya taho kusa da iyaka da Kano, ya dire nan wurin. In ka ɗauko shi daga Jibiya, ya taho ya haɗo su Dutsen Ma, ya gitta ya haɗa su hanyar Birnin Gwari har zuwa Dungun Ma'azu, duk da akwai irin waɗannan. Inda ke da dajin kusan sai ka maido burtalin bakin gari, inda bakin farkon dajin, shi ma ka gyara shi aka tai an yi kwamiti kan wannan ɗin. Shi yasa za a ga kusan tun da muka zo gwamnatinmu ba a taɓa samun faɗa tsakanin makiyaya da manoma ba kan faɗa kan cin gonakinsu. Ni dai ga nasu nan ba san an yi ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, ko mun yi dokoki wanda dokokinmu na da da muke da su na burtalolin da na duba nama na ci da sauransu, Meat inspection kenan ko?
Lafiyar nama.
Lafiyar nama da sauransu, da kuma masu sai da magungunan nan kasuwanni. Duk mun yi dokoki sabbi wanda zuwa ta dai su guda wajen huɗu. Su ma gwamna ya sa masa hannu shekara ta wuce.
To su me suka tanada dokokin saboda?
Abin da suka tanada da dokar na da, sai a ce in kai laifi an caje ka naira 60 misali, wanda mutum na ilahi idan ya biya ba.
Wato laifin nan zai iya zama kamar mutum ya san dabba ba ta da lafiya ya yanka ya kai kasuwa.
To kaga da, amma yanzu sai muka ce to in kai wannan za ka biya 100,000 ko kuma wata 6, ko kuma ka biya 100,000 kuma ka wata 6 a wakaki. To zai tsorata mutane da wani abubuwa. Da haka in ka sai da magani jabu ko ka buɗe wurin sai da magani ba da izini ba, da akwai dokoki da ko duk ba su. Kamar yanzu in ka yanda ka sani, idan ka je Nijar, duk naman za ka saya in ba gastan ba na cin nama ba ka saye ne.
Doka mata an tabbatar da lafiya.
Ko kwai matacce, ka je ka iske an ba kwai matacce, wanda shi ma duk da akwai dokoki da. To wannan sai da muka zo na muka tsara wannan dokoki, muka kai mu majalisa, suka tattauna kansu, a kira ra'ayin jama'a, suka agree. To yanzu duk sun zama dokoki. So insha Allah da wannan dokokin za mu samu cewa an samu cigaban abubuwan nan da yawa. Na issue da nake son magana wanda kafin lokacin kure shine su waɗannan dabbobi suke tahowa. Kusan mu dai muna da abin nan buri guda ɗaya ko biyu. Na ɗaya dai, mu hana ma yawon dabbobin nan daga wannan jiha zuwa wannan jiha, ko a rage. Yadda ko za ka iya rage shi ɗaya ne, su samu da matsin za su kiwo in lokacin da ba abinci. Lokacin damuna ba su zuwa ko ina, sai lokacin damuna ta ƙare ne za ta neman abinci. To in ka zo ka iske irin ɗan irin abinci da ke wuraren nan, to za ga cewa wasu masu zuwa ɗin suna kiwon, suna sana'o'insu, wasu kuma suna noman rani, matan su ma da hawa wurin har su yaran za a shiga makaranta. A hankali ana jin ra'ayinsu kaɗan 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 kaɗan, za ga cewa to hawa za a samu sabon wurin zama na makiyaya. To wannan ci gaba ne ƙwarai da gaske. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma muna ƙoƙarin cewa mu samu mutane masu 'yan kasuwa wanda muke son in suna da iko duk waɗannan abubuwan da muka tsara su zo su ɗauke su, su tsara su na yadda za a yarda cewa ba da ba ko daga ina ta zo za ta ɗan biya kuɗi kaɗan ta shiga ta ci abincinta ta fita. Nan za a kawo nononka a saya nan take a abin nashi. Duk waɗannan abubuwan da an tsatsara su da yawa, wanda in Allah ba da iko aka samu masu jari suka sa hannu a irin waɗannan abubuwa, to za a samu ci gaba kan abin, kuma shi zai sa abin da muka sa ƙasan ya zama to za a manta nashi.
To wani abu da kullum ake kuka da shi shine wato rashin abin da Turawa ke cewa continuity. A kafa abu da gwamnati ta tafi sai kuma ya zo ya bargaje. Abubuwa da yawa an tanadar wa makiyaya, an tanadar wa manoma, kamar a jihar Katsina ina iya tunawa a wajen Runka ɗin nan a wasu shekaru na 1980 har nono madara ake fitarwa da sauransu.
Cheese.
To ya aka yi waɗannan abubuwa suka lalace? Akwai wuraren kiwon dabbobi, hanyar Kano ne, hanyar Dutsen ma ne, duk da akwai su, amma yau duk sun zama kufai. Mutane na tsoron cewa duk abin da aka ce gwamnati za ta yi shi, in ta yi sai aga kayan gwamnati ne, idan ba ta kula da shi ba, ba lallai su kula ba. Akwai wuraren da ake ƙananan ake wa rijiyoyin burtsatse, sai ga wata sa'a rijiyar nan kila wata filta ce ta toshe, amma in ruwan ya tsaya mutane ba su san su je su gyara ba, in ba shugaban ƙaramar hukuma ya zo gyara ba ko gwamnatin jiha ya zo ta gyara ba, wato ba sa taɓa. Shin ba sa ganin kamar an mallaka musu, an yi ne domin su? Shin a wannan tsari na ruga, duk abin da kuka yi za ku ban mu al'ummomin su tafiyar da su, ko kuma a gwamnati za ta gaba tafiyar da su, ko kuma a za a samu yan masu yan saka jari, yan kasuwa su ma kamar yadda kake cewa su shigo a tabbatar da cewa ba a yi kuma ya zo ya ruguje ba?
To wannan tambayar babba ce. Tsari kusan guda biyan ko uku da za su yi amfani a nan. Idan mu dai tsarin da muka tsara a kan report da aka ba mu, a samu yan masu jari su ɗauki wannan program ɗin gaba ɗaya sai manajan nashi. Bayan shekara ɗaya biyu gwamnatin ta haɗa shi ya haɗa sosai, wanda sun san cewa da akwai riba. Misali gonar ciyawa, kusan duk wani wanda ya san noman ciyawa inda ya san da ya noma masara gara ya noma ciyawa saboda ribar ta fi yawa. Amma ba kowa ya san wannan ba sai wanda ya gwada ya sani, saboda kana iya yankanta ko da yaushe kuma kana ajiye ta ko da yaushe. Yanzu iri za ka saya na ciyawa sai ka sayi shi 40,000 buhun.
Buhun masara dubu nawa ke sai ne? 20,000, 25. To kaga wannan abubuwa duk riba ne ana samun su. Amma dai yanzu tsarinmu na farko da muka shirya, da farko dai mu tabbatar cewa mun gama ayyukan nan kuma mun haɗa su da mutanen da za su riƙe da su to yanzu hannun gwamnatin local government da na jiha shekara ɗaya biyu. Kan nan kuma a yanzu haka muna tattaunawa da masu hannun jari da suke son su ɗau part of the programs ɗin. Kamar yanzu muna da agreement da muke son masu abin sayan nono tun yanzu su je su take over ɗin wannan milk collection center da muke da su, su sa kayan aikin su wanda za su zo idan suka sai madarar su ma ta kama ma saboda dan solar za su sa wurin za su iya kwana ɗaya biyu kafin su ɗauka. To duk waɗannan abubuwa muna tsara su. Haka in ka zo abatuwa ɗamu batun fata da sauransu, su ma da akwai wanda ke da niyyar su ɗauki wani abatuwa su manajin nata da local government level da kuma a can inda gonakin ciyawa suke. To duk wannan tsari yana cikin abubuwan da muke sa ran insha Allah dai daga ƙarshen ƙarshe din in masu hannun jari su ɗau project ɗin gaba ɗaya su yi shi. Kuma muna da mutane da ƙasar waje su masu rubutu suna da interest kan waɗannan abubuwa. Amma duk babban magana da muke, kamar yadda ka sani, issue ɗin duka na tsaron ne. In ba tsaro da yanzu a tabbatar da project kafin mu ida shi wasan ɗaukai.
To wato rashin tsaron shi ma yana ɗan tsoratar
Yana ɗan tsoratar da mutane. To amma idan muka ɗau shekara ɗaya biyu muka nuna ma jama'a cewa tsaron nan yanzu ya ɗan improving, komai na iya yiwuwa, to za ga mutane sun shigo suna. Amma a yanzu halin da ake daga cewa mutum ya zo ya ɗauka ɗin yanzu ba zai so ɗaukan ba, sai dai ɗau part of the program ɗin.
To yanzu wani abu kuma da zan so tambaye ka, yawanci sau da yawa wasu gwamnati za ta zo ta bullo da manufa kyakkyawa ta je ta fara aiwatarwa, amma waɗanda aka yi domin su ba lallai ne sun sani ba. Eh, na ji kuna magana da shugabannin al'ummomi na waɗannan yankuna da ake waɗannan ayyuka da kuma su makiyayan da suke su ma sun lamanta kuma su ma nasu alƙawari, amma akwai za a iya cewa akwai 'yan bindiga da yawa waɗanda su sun gane daɗin bindiga ta zo sun zama 'yan bindiga daɗi kamar yadda ake cewa. Ba za su ba suna ganin noma ɓata lokaci ne, kiwon ma ɓata lokaci ne. Saboda haka kuma suna in ba dabbobin gare ka ba, ba za ka iya cin amfanin kiwo ba. Amma daga bayan da kake yi, kamar akwai wasu masana'antu ko sana'o'i da za su taso a sakamakon wannan tsari na ruga. Wani ƙoƙari ake na ganin cewa mutumin da ke lungun karkara ya fahimci ina aka dosa, kuma cewa wannan tattalin arziki ne aka taho da shi gaba ɗaya, ba wai kawai gine-gine ne aka yi don a ce gwamnati ta yi ba?
To babban tattali ɗaya ne wanda gwamnati ya kamata yi, ta waye ma jama'a
kai
kai na yadda inda aikin yake, saboda ana yawa jama'a kai ta hanyar gidajen rediyo, ta yin sinima ko ina irin ƙauyuka a dan sani.
Majigi haka.
Majigi, irin majigi na da sauransu. Duk wasu abubuwa ne wanda mutane za su filin. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma zan sake dawo magana ta farko, duk abin da babu ilimi da akwai jahilci ciki ne. Yaransu da manyansu dole su kuma makarantar addini su da illar abin da suke ba daidai ba ne ba, su san illar cewa za su je su iske Allah zai tambaye su abin da suka yi, kuma sun san mutum hakkin kashe mutum ba da laifin shi ba. To amma yanzu ba su da wani ilimin sosai. Amma ina tabbatar maka idan dattijan nasu suka fara zuwa islamiyyar da makarantun da muka yi masu, masallatan da muka yi masu, suka fara jinin su su fara imanin sallah da kuma zuwa islamiyya, ana koya ana masu wa'azi, liman na masu wa'azi da an shirya abubuwan nan, to ina tabbatar maka ka ba shekara ɗaya, biyu, uku, wannan batun issue ɗin tsaron nan zai ma kauce gaba ɗaya, saboda su 'ya'yan na za su yaƙe su. Ai babban matsalar da ke faruwa jahilci da yawa ne gare su.
To ana sa ran wannan, kamar yadda ka ce, manufa ita ce ya kawo sauyi mai ma'ana ga rayuwar su makiyaya da ake dangantawa da irin har-haren da ake kawo ko ayyukan ta'addanci ko bindiga daɗi. To in an yi ma nasara a jihar Katsina, idan jihohi kamar Zamfara da Sokoto da Kaduna misali su bai ba su tsari irin wannan ba, ba ka da fargaba cewa na Katsina zai zama kamar bai tasiri, iyaka 'yan bindiga na wasu jihohi za su riƙa ƙetarowa su yi ɓanna su koma? Wato ana zargin cewa gwamnonin da jihohin nan a wannan matsala ta yi kamari sun kasa haɗa kansu su fito da manufa ta bai ɗaya.
Ba tsammani sosai, saboda ai muna program ɗin aikin namu shi wannan riga ɗin shi yana cikin abin da muke kira taimako ne daga federal government ta ba da. Amma yanzu in ka ce Zamfara, su da akwai wani program da suke na National Livestock Transformation Plan. Shi kuma wani program ne wanda irin namu ne, amma shi Wuri ɗaya ake yin shi, ba su rarraba shi zuwa local government Yawa, in ka je Nasarawa da akwai irin shi, in ka je Yola yanzu haka ma da akwai irin shi.
Ƙananan hukumomi ba.
Na ɗaya kenan. Na biyu kuma da akwai kusan 10 wani abu ko 16 ma ne wanda Bankin Duniya ta shigo da shi ma wani tsari wanda za a yi wani wuri mazauni wanda duk abubuwan da zai sama su a local government ɗin nan za a yi shi wurare daban-daban a waɗannan jihohin. So idan Allah ya sa cikin ikon Allah duk abubuwan nan suka ɗauka gaba ɗaya ka yi su cikin jihohin da muke magana ɗin, to abun zai rage abubuwa da yawa insha Allah. Saboda dole sai da akwai wannan dangantaka, wannan jiha da wannan jiha suna abu da ya kamata a yi a taimakawa kowa samu fahimta cewa ana taimaka ma su makiyayan ne, nan za su samu kwanciyar hankali.
To, na ga lokaci yana hararan mu. A ƙarshe, me za ka iya cewa yanzu? Ka ce wannan aiki an yi kusan kashi 90% nashi. Akwai kuma buƙatar a wayar da kan mutanen da abin ya shafa su san cewa in da ba ku da dama ta samun ilimi, yanzu ga dama tana gurgusowa kusa da ku, kuma ku gurguso kusa da ita. Wani ƙarfin gwiwa gare ka cewa idan gwamnatin nan ta Aminu Bello Masari ta tafi ko kuma gwamnatin shugaban Muhammadu Buhari ta tafi, za a ci gaba da samun irin waɗannan tallafi, musamman tun da ai waɗannan da aka ƙananan hukumomi 10 ba za a ce an yi an gama ba kenan, ana buƙatar a ƙarin irin su.
To ai abin da zan ce ma ɗaya ne shi, alhamdulillah sabon gwamnan da ya zo, ai duk tsarin da shi aka yi shi, shine chief of staff na gwamna na farko da shi aka haɗu tsarukan, duk wahalar da aka yi ta tsaron nan ya santa. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma shi masani ne kan harkar noman nan, ya yi digiri na ɗaya, na biyu har na uku, ya san abubuwan nan. Saboda ina tabbatar maka in ya zo inda muka tsaya zai ci gaba. Kuma na tabbatar maka cewa yadda yake ya yi, ya zauna ya yi DG na abin nan, ban san zan kira shi da
Hukumar da raya ƙananan, ƙirƙirwa da raya ƙananan sana'o'i.
To kaga zai ƙoƙarin ya ƙoƙari ya kawo masu hannun jari su fara ɗauka wasu abubuwa. Kannan kuma kamar yadda ka yi bayani, ya kamata a ce an samu 'yan masana'antu liƙe da wuraren kusa-kusa wanda za a yi, kamar misali masana'antun yin jema na fata haka, za a samu masana'antu na yin su yogurt ɗin nan, su cheese ɗin da sauransu, su same su ma ana yi. Za a yi irin masu batun nama a yi su.
Magunguna.
Magunguna yanzu ga sunan duk abubuwa da za in aka samu yan masana'antu na shan abin da shafi dabbobi ya fi 10 da aka dan samu wasu suka zo suka ɗan yi, saboda muna sa ran dabbobin za su samu ranar da ake za mu same su, kuma za a samu ingantaccen naman na zamani da irin da za a yi waɗin daban-daban, duk mun yi tsari a cikinsu. Fata za ta yi kyau, jinin ma kawai da zamani, kashin ma dabbobin kansu kuɗi ne yanzu, dan ku kwanan na sai buhu ɗaya kan Taki ne.
Taki ne.
To duk wannan abubuwan balu can ɗin abubuwan duka tsarin na abubuwan gaba suna da yawa. So abinda kawai muke tsammani ɗaya ne, a samu mutane masu jari su zo su liƙa kansu da wannan program da muke da shi, to za a komai ya zauna lafiya insha Allah.
To madalla, masu saurare da kuma kallon shirin na Ina Muka Dosa, a nan za mu dasa aya. Mun kasance ne tare da Dr. Lawal Usman Bagiwa, babban mai bada shawara ga gwamnan jihar Katsina akan sha'anin kiwo da kuma tanadin abin da makiyayan ke buƙata. A madadin shi da sauran waɗanda suka taya mu haɗa shirin ne, Abubakar Kabir Matazu nake cewa sai wani jikon.
Ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifata, ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka dosa. Ina muka dosa, ina muka dosa.